Sannan yau da ni wa gairahu ba mai kayan mutane a hannu ba, na faɗi wannan kalma, duk malaman nan 'yan duniya wanda aka yi ofis ofis a Abuja suke ƙarya, suna yi wa mutane lacca kamar yadda abokan ɗaya addinin suke yi, domin harkar kuɗi ce daman, in ba za ka iya zuwa wajen Allah ba sai ka kawo kuɗi a magaya maka cewa wane zai iya zuwa wajen Allah, sai su ma farashi su karɓa. To haka su ma waɗannan malaman suna zaune sun da faka-fakan kunne da ƙaton kai suna yin wa'azin su irin wa'azin Abdullahi ibn Salul, wanda shine wanda ya shirya ma zai yi Qur'ani, Musailamatul Kazzab, irin duk da suna da lokacin annaba aka yi su, to sa Abdullahi ibn Salul ne waɗannan malaman, domin suna nan sun yi kuɗi. Ka ji malami.
Me laifin malamai a wannan batu dan an gabatar da minista ko ana zargin sa da ɗiban kuɗaɗen al'umma?
To alhamdulillah, ya yi kalma guda ɗaya, ya ce annabawa ma sun yi kurkuku a gurbin da ba na annaba ba. Akwai annabi ɓarawo da aka ba shi aikin aviation ya cinye kuɗin jirgi? Akwai annabin da aka ba shi aiki irin nasu na suka wawashe, suka haɗa baki da 'yan kasuwa na Najeriya, suka sassai jirgin sama da sunan da ba nasu ba. Mutane ba su yadda ba sai yanzu bayan da gwamnatin ta faɗi ta tafi, zan ce ta tafi, sai gashi ana kamo ɗaiɗaiku daga cikinsu. A ciki ma akwai yaro da katin ɗan uwa ne ga shi shugaban, katin sayarwa yake sayarwa kafin su hau mulki a bakin titi. Yana da kuɗin da sai a sake yin wata Najeriya da kuɗin da ya mallaka a cikin iya shekara 8 da suka yi. Saboda gidadanci da rashin ilimi, faɗa suka dinga yi ma da matar shugaba, har ana ɗauka a bidiyo ana raba mutanen gari, ana faɗa akan za a ci kayan mutane. To duk irin wannan mun daɗe muna faɗa, 'yan kanzagi masu gwamnati da masu goya musu baya, malaman ƙarya 'yan duniya sun ɗaura gindi suna kare su da iya abin da suke da shi don su gaya mutane. To yar manuniya da ta nuna yau sai gashi an kai minista na sufuri Hadi Sirika, an kai shi kotu da shi da yarsa akan biliyoyin kuɗi, akan jirgin sama da suka zo aka yi hayarsa, aka ce Najeriya ce ta siya, aka liƙa sunan Najeriya, ya kwana ya 'yan kwanaki masu jirgin hayar da aka ɗauko ta ƙare, suka ɗauke suka mai da kayansu. An kai shi kotu shi da yarsa, yana magana cewa annabawa ma su ma kansu sun yi kurkuku.